بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 18 ga watan bakwai shekara ta 2014 miladiya. Jiya idan za mu tuna mun tike a ƙarshen aya ta 21, sai dai malam ya karanta har ya zuwa ta 23, da haka za mu tashi a farkon aya ta 22 tunda ban fassara su ba. Cikin wannan sura mai albarka, Suratu Saba, faɗin Allah ta'ala: "Walidu allazina za'amtum min dunillahi." Kafin haka akwai tambayoyi. Da tambaya na farko na cewa an yi bayani dangane da haramcin hoto, to yaya mu da muke karatu akan yi amfani da skeleton don a koya mana wasu sassa na jikin ɗan adam? Wannan ya halatta, ai ɓangaren ilimi ne ko ɓangaren koyon karatu ne, wannan babu laifi. Amma yin hotuna da ake ijewa don tarihi ko enlargement da ake sakawa ko wanda ake zanawa, duk haramun ne, sai wadda larura ta tilasta. Ita kuma larura bijirowa take. Mutum ne bayan ya kammala alola sai ya ji gabansa na masa kaikayi, sai ya sosa, ya matsayin alolarsa? Alolarsa na nan. Allah ya samu dace. Wannan ya ce yana roƙon addu'a gare ni da kuma sauran al'umman musulmi, a sashi a addu'a Allah ya bashi haihuwa na gari. Yana da matuƙar damuwa bai samu haihuwa ba. Wannan har ya sa ya fara rabuwa da wasu daga cikin matarsa saboda matsalar rashin haihuwa. Na farko dai al'umma su gane shi haihuwa Allah ke ba da shi. Mu fahimci wannan da kyau. Akwai wanda haihuwan aka bashi, haihuwar ta zama masa fitina. Wani saboda ɗan da ya haifa zai shiga wuta. Da aka kai karkai tunanin Allah ya ƙi ka ne saboda bai baka ba. Mashi'a ce irin tashi. Yace: "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir." Allah ya ce shike da mallakan sama, shike da mallakan ƙasa, sannan yakan halitti duk abin da ya so. Shi ke bawa wanda ya ga dama cikin bayansa ‘ya'ya mata, ya bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya maza. Wani kuma Allah sai ya cakuɗa masa mazan da matan gaba ɗaya, sai ya ijiye wani shi kuma bakarare ne baya haihuwa. Ya ce innahu alimun qadir. Dan ka gane ba a cikin jahilci Allah ya haka ba, yayi ne litamami ilmihi wa qudratihi. Sai ya ce innahu alimun, yana sane yayi haka. To kutun da yana sane ai baka da matsala. Ina fata mun fahimci wannan. Amma lalle ni'ima ce daga cikin nemomi da in mutum ya rasa watakila zai damu wurin nema. To amma kada kuma ya zake wurin neman har bokaye su ci kudinka. Mun fahimci wannan. Kawai ka nema a wurin Allah, shi kadai ke bayarwa. Allah ya azurta ka da haihuwa na gari. Wannan na tambaya wai shin menene hukuncin azumin mutanen China da gwamnatin ƙasarsu ta hana su yi azumi? Hukuncin azumi shine kowa ya yi azuminsa ko da zai rasa ransa. Da wannan umarni na cewa kada ya azumi ya ci karo da umarnin Allah: la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. In zanga zanga za a yi da bore, in kasan za ta hargitse, in kowa zai mutu cikin musulmi, gara kowa ya mutu. Amma ba yadda wani ya bar azumi saboda wata doka ta gwamnati kafira ba. Mun fahimci wannan? Yawwa. Menene hukuncin sayan kayayyaki a hannun kwastam waɗanda suka karɓe daga hannun mutane? Wannan kayayyaki suna da shubuha a cikinsu, wasu ma haramun ne tsantsa.
Mun fahimci wannan. Wasu haramun ne tsantsa, wasu kuma shubuha ce, amma babu halal tsantsa. Allah ya sa mu dace. To da haramun da shubuha duka shari'a ta ce mana mu nisance shi. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai ya ce faman ittaqa shubha faqad istabra li dinihi wa irdihi. Kawai ka bar su, ka bar musu kayan su. Zalunci ne mafi yawa, wasu kayayyaki ne na wasu 'yan kasuwa wadda wasu ma suna da falasisin da za su je su abin nan. Idan sabanta lasin ake buƙata, ai an san nawa ne ake sabanta lasin, amma sai a ƙwace mutum miliyoyin kuɗi saboda rashin sanin kula da tattalin arziki. Kaga an karya mutumin da yake miliyoniya ne, mutum 1000 suna ci a ƙarƙashin shi, yanzu an karya shi saboda kawai bambancin siyasa ko wata manufa. Sannan a gwanjatar da kaya. Ina laifin a ce an sa masa haraji saboda ya taka wata doka, ya biya harajin a bashi kayan shi? Amma ba za a yadda ba, sai a ce wai ya shiga diyari. Wallahi zalunci ne, zalunci ne. Allah kawo mana gwamnatin da za ta gyara waɗannan matsalolin. Menene hukuncin kafafen watsa labaru waɗanda suke amfani da kaɗe-kaɗe irin misali FM a lokutan azumi don wai su nishaɗantar da masu sauraron su? Shi dai kiɗa da waƙa haramun ne, daga ko ina aka yi shi, ko a cikin masallaci aka yi shi haram ne, ballantana a gidan rediyo yana nan haramun ɗin shi. Sannan kuma ku musulmi ƙalubale ne a gare ku, ku buɗe tashoshi mana wadda za a ji Qur'ani zalla. Yanzu mu dubi Almajid, Kanatul Majid, Qur'ani ne tsagwaro, 24 hours Qur'ani ne, ko ka saurara ko ka kashe, amma inda zaka kunna shi zaka ci. Mu dubi irin Saudi 1, Saudi 2, Qur'ani ne sai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ashe in kuɗi na iya sa a yi haka, mu yi mana. A samu wani FM a ce masa Sautul Qur'an, ga dandalin musabaka muna da shi a Kinkinau. A samu wani mai kuɗi ya zo ya buɗe kafan watsa labaru a wurin na FM ɗin Qur'ani. Lasisin za a nema kuma za a samu. Sai ya zama na 24 hours karatun Qur'ani ne. A sa na musabakan bara da bara waccan, a sa na bana. Wannan duk kuɗi zai yi shi. Da haka musulmi idan har yana son zaman lafiya, kawai in ya ji kiɗan ya kashe. Ran da za a yi labaru ka saurari labaru, ran da za a yi wazi ka saurara, ran da za a sa kiɗa sai ka kashe. Kai baka bukaɗan nishaɗi da kiɗa. Allah ya sa mu dace. Ga wani takarda da wasu bayin Allah masu larurar idanu suka kawo na neman taimako. Kusan duk shekara sukan shirya lakta su gayyaci Malam Muhammad bin Usman ya je ya gabatar musu da lakta. Galibin su ba sa gani. Sun yi ƙoƙari yanzu suna koyan ƙur'ani da irin rubutunsu na Braille na huje-hujen nan. Suna da ƙur'ani wadda suna koya ma wasu daga cikinsu waɗanda ba su da ido yadda za su karanta alƙur'ani. Abin mamaki sai ka samu mutum shafawa yake, amma wallahi yana karanta da tajwidin shi da komai. So kaga irin wannan suna buƙatan ƙarfafawa, suna buƙatan ƙarfafawa. Don haka suke shirya lecture duk shekara, Malam Muhammad bin Usman ke zuwa ya gabatar musu. Da haka bana sun kawo mana takarda, suna buƙatar daga wannan masallacin a samar musu da wani gudumawa wanda za su ƙarfafa wannan tafiya tasu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa al'umma su ba da taimako na musamman. Ga yan agaji da yan hizba duk suna tsaye. Da haka duk wanda ya tashi kafin ya tafi ya ga me ya bayar don a har hada a kai musu. Allah ya taimake mu. Za mu tashi akan aya ta 22. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. ولا
Ubangiji ta'ala ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillahi, ce musu ku kira allazina za'amtum, ababen da kuke raya cewa su din alloli ne, ababen bauta ne, min dunillahi, kuma bayan Allah. Ku tafi ku kira su. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi, ba su mallaki kwatankwacin ƙwayar zarra a cikin sammai ko a ƙasa ba. Ba su da wani abu mallaka tasu. Wanda bai mallaka ba ya isa ya sarrafa? Bai isa ba. Ya cancanta a bauta masa? Bai cancanta ba. Shi kuma Allah lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Dan haka ku kira ababen da kuke mabauta, ababen nan gumaka ne da aka sassaka ko wanda aka kera da duwatsu, ko bautar rana ko wata ko taurari, ko wani annabi kuke bauta masa, ko wani babban malami kuke bauta masa, ko wani waliyi kuke bauta masa, ku kira shi ya zo ya faɗi me ya mallaka fis samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasa. Yana da shi? Babu. Allah ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wal ard, ba su mallaki kwatankwacin ƙwayan zarra fis samawati cikin sammai, wala fil ardi, kuma ba su mallaki kwatankwacin ƙwayan zarra a cikin ƙasa ba. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, sannan ba su da wani tarayya a cikin sama ko ƙasa da Allah subhanahu wataala wurin samar da ƙasa da samar da sama. Ba su yi haɗaka, ba su yi haɗin gwiwa suka kawo shiya nasu Allah ya kawo aka samar da sama da ƙasa ba. Ba su da shiya a cikinta. Daidai yake da faɗin Allah ta'ala, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ard am lahum shirkun fis samawat. Suna da tarayya da Allah cikin wannan, cikin sammai ko ƙasa? Ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da tarayya da Allah. Wa ma lahu minhum min zahir, sannan Allah kuma bai da wani mataimaki daga cikin su wanda ya taimaka masa wurin aiki. Ba su yi haɗaka ba, ba su taya Allah a cikin samar da sama da ƙasa ba, sannan kuma ba su mallaki komai a cikinsu ba. Sun cancanta bauta musu? Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kalubalanci duk wani wanda ke bautan wani abu wanda ba Allah ba, dan ya gane cewa abin da yake mabauta ya dai bauta masa ne, amma ba wai dan ya cancanta ba. Wanda ya cancanci bauta shine kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto ba ta amfani kwata-kwata indahu a gurin Allah illa liman azina lahu, sai dai ceto ga wanda Ubangiji ta'ala yayi ma izini. Lafazin man liman ɗin nan da aka ce, malamai suka ce yana wato ana iya itlaqin shi akan wanda zai yi ceton da kuma wanda za a ceta. Domin shi ceto a gurin Allah dole sai ya haɗa sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, wanda zai cece kan ya zamana Allah ne ya ce masa je ka ceci wani, ya samu izini kai tsaye daga gurin Allah. Sharaɗi na biyu kuma kai ɗin an yadda a cece ka. Inda zai ce je ka yi ceto amma bai ce da wane da wane da wane da wane ba, to kuma bai isa ya cece su ba, sai wanda Allah ya nuna. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha wa yarda wa la yashfa'una illa liman irtada. Dan haka bayyuwa wani mai ceto ya ceci wani sai da izinin Allah game da ceton, sannan sai da yardan Allah game da wanda za a ceta. Ubangiji ta'ala ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai an cire tsoro daga zukatansu, qalu za su riƙa cewa ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Qalu alhaq, sai su ce ya ce ya faɗi gaskiya. Wa huwa al-aliyyul kabir, kuma shine al-ali mai girma, al-kabiru kuma mai girma, wato maɗaukaki mai girma subhanahu wa ta'ala. Malamai sun kawo hadisai da dama gurin fassara wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hadisi wanda mabambanta ruwayoyi da yawa suka kawo shi, to amma mun tsakuro ruwayoyi guda uku. Mun tsakuro ruwayoyi guda uku waɗanda suke da alaka da wannan darasin. Da farko cikin Bukhari rahimahullahu a cikin sahih nashi ya ruwaito hadisi da sanadinsa daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza qada Allahu al-amra fis sama, idan Ubangiji ta'ala ya hukunta wani al'amari a cikin sararin samaniya, darabatil mala'ika bi ajnihatiha, mala'iku takan wato sukan buga fuka-fukansu su saukar da shi ƙasa, khud'anan liqaulihi, saboda kaskantar da kai ga maganar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ka annahu silsilatun ala safwan, zaka ji fuka-fukan suna ƙara kai ka ce sarƙa ne aka zuba akan falalen dutse yayi tar haka. Yace fa idza fuzzi'a an qulubihim, yayin da aka janye tsoron, wato firgicin da suke ciki ya janye ya fita daga cikin zukatansu, qalu, sai su riƙa tambayan junansu, ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Qalu lillazi qala, wanda ya faɗi wannan kalmar sai wanda zai bashi amsa kuma ya ce alhaq wa huwa al-aliyyul kabir. Allah ya faɗi gaskiya, shine maɗaukaki, shine mai girma. Yace fa yasma'uha mustaraqus sam, sai masu satan magana, masu satan ji daga cikin aljanu sai su hau hau sama su je su jiyo wata kalma daga cikin wannan kalmomin. Yace wa mustariqus sam'i hakaza, su ko masu ƙoƙarin sauraron maganganun da Allah subhanahu wataala ya a sararin samaniya daga cikin aljanu, wato hakaza, sai Imam wato Sufyan ibn Uyayna sai yayi haka da hannunsa, wato yadda hannayen nan, yadda yatsun nan suke a jere, na ƙasa wannan sai wannan sai wannan sai wannan sai wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, haka aljanu suke hauhawa har su tokari sama inda za su iya jin maganan mala'iku, ba'daha fawqa ba'd. Wa wasafa Sufyan bi yadihi, Sufyan bin Uyayna sai ya siffanta al'amarin da hannunsa, ya ce fa harrafaha wa baddada baina asabihi, ya karkata ta ya kuma daidaita tsakankanin yatsunsa. Fa yasma'u al-kalima, ya ce idan aljanun nan sun hau sai su jiyo kalma, fa yulqiha ila man tahta, wanda ya ji sai ya gaya mana ƙasa da shi, shi ma summa yulqiha al-akhar ila man tahtahu, shi ko wannan shi ma sai ya gaya mana ƙasa da shi, haka za su tafi hatta yulqiha ila aw ala lisani sahir aw al-kahin, har sai an kai ga wannan kalmar an je an gaya wani masihirci ko wani boka dan duba. Bayan an gaya masa, fa rubbama adrakahu shihab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani lokaci kafin aljanin ya kai nasara ya kai kalmar wurin wannan bokan nashi, yula da Allah subhanahu wata'ala ke jifansu da shi na wuta, sai kaga ya samu aljanin ya baje shi qabla an yulqiha, gabanin ya kai. Amma wa rubbama alqaha qabla an yudrikahu, sau da dama yana yin nasara ya kai kalmar wurin bokan kafin wannan yular ta je ta same shi. To shi kuma wannan bokan wato sai ya gina, fa yakdhibu ma'aha mi'atu kadhiba, sai ya gina ƙarerake 100 akan wannan gaskiyar guda ɗaya, sai ya riƙa gaya wa mutane. Idan ma kaga ƙaryarsa kace zaka ƙaryata, sai mutane su riƙa ce masu ai qad qala lana yawma kaza wa kaza kaza wa kaza, ai rana kaza ya ce mana kaza da kaza zai faru, kuma kazan ya faru. Da haka fa yusaddiq, sai a riƙa gaskata shi bitilkal kalima allati sumi'at min as-sama, da wannan kalma ta gaskiya da aka ji daga sararin samaniya. Wannan ruwayar Imam al-Bukhari shi kadai ya ruwaito irin wannan ruwayar. Imam Muslim da wasu daga cikin malamai na ashabu sunan sun ruwaito daga wato haka Imam Ahmad cikin Musnad nashi daga Aliyu Zainul Abidin ibn al-Husayn radiyallahu anhuma, daga Abdullahi ibn Abbas Allah ya yarda da su, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisan fi nafarin min ashabihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana ya kasance yana zaune a cikin sahabbansa. Qala Abdurrazzaq, marwaita hadisin Muhammad bin Ja'far ne da Abdurrazzaq, su suka ruwaito hadisin daga ainihin Ma'mar, shi kuma daga Imam Zuhri. Dan haka ɗaya daga cikin su marwaitan shi Abdurrazzaq yake cewa min al-ansar, Annabi sallallahu alaihi wasallam na zaune a tsakanin sahabbansa na 'yan Madina, ya ce farumiya binajmin fastanara, sai aka irin jifa tauraro ɗin nan da daddare, kaga tauraro yayi cil da wuta haka, fastanara sai haske. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ma kuntum taquluna idza kana mislu hadha fil jahiliya, me kuke faɗi idan haka ya faru a lokacin jahiliya? Qalu, sai suka ce kunna naqulu yuladu azimun aw yamutu azimun, mukan ce za a haifi wani mutum babba ko kuma babban mutum ya mutu. Kaga mu ma har yanzu wannan camfin yana na ai ko? To tun a wancan lokaci abin da suke faɗi kenan a cikin jahiliya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, na'am, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa innaha la yurma biha li mauti ahadin wala li hayati. Wannan tauraro da kuke gani ba a jefa shi kawai saboda wane za a haife shi ko wane zai mutu, ba a jefa shi dan wannan. Walakin na rabbana, sai dai Allah Ubangijinmu, wato idza qada amran, yayin da ya hukunta wani al'amari a sararin samaniya, Sabbaha hamalatul arsh, mala'ikun da ke riƙe da al'arsh wadda Allah ya hakaito labarin su a Qur'ani, sai su yi tasbihi. Yayin da suka yi tasbihi a wannan lokaci, summa sabbaha ahlus sama'i alladhina yalunahu, sai kuma mala'ikun da ke saman da ke biye da wannan al'arshi, wato sama ta bakwai kenan, gaba ɗaya su ma sai su yi tasbihi, hatta yablugu tasbih hadhihi dunya. Tasbihin haka zai riƙa gangarowa har sai ya zo duniya nan. Summa yastakbiru ahlus sama'i alladhi yaluna hamalat al'arsh. Mala'ikun sama ta bakwai wadda suke biye da masu ɗauke da al'arshi sai su tambaye su, su nemi labarin su ce musu, fa yaquluna alladhina yaluna hamalat al'arsh, sai su ce mahamalatul arshin cewa ma za qala rabbukum, menene Ubangijinku ya faɗa? Tunda su suke riƙe da al'arshi, su suka fi kusa da Allah. Na ƙasa da su sai su tambaye su me Allah ya ce. Qalu al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Sai su ce Allah abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma al-aliyu shi maɗaukaki ne, al-kabir sannan kuma shi din babba ne. Daga nan sai su ba su labarin menene Ubangiji ta'ala ya hukunta. Daga nan sai su fara magana akan wannan matsalar, magana har ta sauko ƙasa ta, wato sama ta ɗaya. Daga nan su kuma jinnu sai su sato wannan magana har su kai mabokansu. Wannan ruwayar Imamu Ahmad da Imamu Muslim da wasu daga cikin kutubus sunan. Ibnu Abi Hatim rahimahullah ya ruwaito shi ma hadisi da sanadinsa daga Nawas ibn Sam'an cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce inna Allaha idza arada an yuhi bil amr, idan Ubangiji ta'ala yayi niyan zai yi wahayin wani al'amari, takallama bil wahyi, yakan yi magana dangane da abin da zai yi wahayi. Da yayi wannan magana, akhadhat as-samawati minhu rajfatun aw rid'a shadida, sai sama ta raurawa, ta girgiza, ta firgita, matuƙar firgita, khawfan min Allah ta'ala, saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idza sami'a ahlus sama'i dhalika sa'iqu, lokacin da mala'iku suka ji maganan Allah sukan sume, wa kharru lillahi ta'ala sujjada, su faɗi suna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala sujjada. Fa yakunu awwalu man yarfa'u ra'sahu Jibril, wanda ke fara daga kansa cikin mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shine mala'ika Jibril. Fa yukallimuhu Allah ta'ala, sai Allah ya yi magana da shi mala'ika Jibril, ya gaya masa saƙon da zai gaya masa. Wa yaqulu lahu min wahyihi ma arada, duk abin da yake buƙata ya isar masa da sako sai ya gaya mar. Summa yamurru Jibril bil mala'ika, sannan mala'ika Jibril ya baro inda yake ya fara wuto sauran mala'iku na kowace sama. Yace kullama marra bi sama'in sa'alahu mala'ikataha, duk lokacin da ya zo kan wata sama daga cikin sammai sai mala'ikun wannan saman su tambaye shi, ma za qala rabbuna ya Jibril, menene Ubangijinmu ya faɗa ya kai Jibril? Fa yaqulu Jibril alaihi salam qala al-haq wa huwa al-aliyyul kabir. Sai mala'ika Jibril ya ba su amsa abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan magana ita ce mustariqus sam daga cikin jinnu su kuma za su sato wannan magana, me Allah ya hukunta, shekara kaza za a yi, lokaci kaza za a yi kaza, lokaci kaza wane zai mutu. In sun samu koda kalma ɗaya ne sai su gangaro. In suka yi nasara yula bai cin musu ba, sai su zo su gaya wa bokayensu. Amma daga baya lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu Zuhuri, wato Imamu Zuhuri yake faɗi, bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai Allah ya tsananta gurin koran nasu, babu ma wani jinnu ko da ƙwaya ɗaya da ke yin nasara ya kawo labari ko ƙwaya ɗaya. Da ne ake samun wannan kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To a nan sai Allah yake gaya mana wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceto ba ta amfanar da kowa a wurin Allah illa bi idnihi, sai dai in Allah ya yi izini. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, babu wanda ya isa ya ceto in ba shi ba. Shi kadai ne zai iya ba da daman aje a yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wani hadisi mai tsawon gaske wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, yana ba da bayanin yadda farfajiyar tashin alƙiyama za ta kasance. Al'umma za su tsaya tsayi wanda ba su taɓa yin shi ba a tarihin duniya, ba su taɓa yin shi ba. Za su tsaya ne 50,000 sana, shekara 50,000 Allah bai ce wa kowa komai ba, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan. Banda zufa da tsanani da bala'i babu abin da al'umma za su kasance a cikin shi, sai ɗaiɗaiku waɗanda yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu.
Tsanani zai yi tsanani, al'umma su tashi su ce kai, ya kamata mu je mu samu waɗanda suke da kima a gaban Allah, mu gaya musu su yi ma Allah magana, a yi mana hukunci, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna, kowa ya gaji. A je a samu Annabi Adam, Annabi Adam ya ce a shi wannan ba zai iya shi ba. A gangaro zuwa ga Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce a tafi gurin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim shi ma ya ce a tafi gurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce a tafi gurin Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai ya ishara zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A zo a samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka ce masa ga abin da ake buƙata, ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na cancance ta, dama ni na cancance ta. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan matsayin shine maqamin mahmud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ladabtar da al'ummarsa su roƙa masa Allah ya bashi wannan matsayin a dukkanin lokacin da suka ji kiran sallah. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila. Wannan ita ce wasila. Wab'athu maqama mahmudan alladhi wa'adta. Wannan ita ce wasilar da ake magana. Dan haka wannan shine maqamin mahmud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito, yace fa asjudu lillahi fa yad'uni ma sha Allahu an yad'ani. Sai in tafi in je in yi sujjada ma Allah, Allah ya ƙyale ni a sujjadan, ba zai ce mini komai ba, ya ƙyale ni zuwa wani lokacin da shi ya ga dama. Sannan wa yaftah alayya bi mahamidin la usiha an, yace ya kuma koya mini wasu kalmomi na godiya wanda yanzu ban iya haddace su ba, sai a lokacin ne Allah zai cusa masa wannan kalmomi, yayi ma Allah jinjina, yayi ma Allah yabo na musamman. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce masa ya Muhammad irfa ra'sak, ya Muhammad daga kanka, wa qul yusma, faɗi duk abin da zaka faɗi ana sauraron ka, wasal tu'ta, roƙi duk abin da zaka roƙa a baka, washfa tushaffa, sannan ka roƙi ceto kuma a baka ceton mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan lokaci sai a bashi dama yayi ceto cikin al'ummarsa. Wannan ceton malamai suka ce ta shafi duk duniya, yadda Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nazira, duk duniya. To haka wannan ceton ta shafi duk duniya, domin babu wata al'umma da za ta san matsayinta sai bayan wannan ceton da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya. Al'ummomin dukkanin sauran annabawa suna nan akan layi, da haka kowa zai ci gajiyar wannan fadar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar yana da imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ji kiran sallah ya bi, bayan an idar ya mini salati kuma ya roƙa mini wannan wasila, hallat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, wannan ceto nawa ta cancance shi ranar tashin alqiyama. To wannan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaji sai da ya je ya sujjada.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد